Da kaso 50 daga cikin 100, wato rabin albashinsu, 'yan majalisar wakilan na Najeriya suka sanar da zabtare albashin na tsawon watanni 6 a matsayin haɗin kai da sadaukarwar da suke yi na tallafawa matsalolin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke fama da su a halin yanzu. Hakan ya biyo bayan amincewa da wani gyara a buƙatar da mataimakin shugaban majalisar Benjamin Okezie Kalu ya gabatar kan buƙatar 'yan majalisar su sadaukar da kaso 50 daga cikin 100 na albashinsu na naira 600,000 a duk wata domin tallafawa 'yan Najeriya duba da halin kuncin da ake ciki a ƙasar. Buƙatar Kalu da aka yi wa gyaran fuska ta kasance ne ga ƙudurin da ɗan majalisa Ishiyaka Ayokunle ya gabatar na yin kira ga masu goyon bayan zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar da su yi watsi da ra'ayin tare da shiga cikin tattaunawa da gwamnati. Mataimakin shugaban majalisar ya ce za a yi amfani da rage albashin ne domin tallafawa ƙoƙarin gwamnatin tarayya na magance tsadar kayan abinci a ƙasar da nufin magance wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ta hanyar rage musu albashi da kaso 50 daga cikin 100, 'yan majalisar su kimanin 360 za su riƙa sadaukar da kuɗi naira miliyan 108 a duk wata na tsawon watanni 6 masu zuwa. Kan haka ne aka amince da ƙudurin kuma aka mika shi ga kwamitocin kula da harkokin jin ƙai da kasafin kuɗi domin ya yi aiki kan shi. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.